Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi wata sabuwa fefel a leda ga wani abu kan matar sarki da ido da mun gani. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin yadda ɗan Bello ya ƙara tona Bola Ahmed Tinubu asiri da shi da maƙarrabansa kan taron da za a yi na wato dai malaman Arewa a jihar nan ta Abuja. Ganin yadda masu saurare ake so a ga cewa an kautar da hankalin duniya game da zaɓen da za a yi na wato dai alif shekara ta 2027 mai zuwa. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan dai za mu so ya kasance wannan shi ne fakin nan zuwan ku na farko wanda shi ta barka da ku mana subscribing tare da mana alamar sanarwa domin samun labaran namu a nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, a halin yanzu dai shahararren fitaccen jarumin nan na wato dai Kannywood, ko kuma dai masu ce na Arewa na Najeriya gabaki ɗaya, wato dai Malam Alhaji Ɗan Bello da yake dai rayuwa a ƙasar nan ta China. Masu saurare, a halin yanzu dai ya fa ƙara fa wato dai fasa wani kalar ƙwai mai ɗoyi wa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, shugaban ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, a halin yanzu dai wato dai al'amarin furucin Ɗan Bello ya fara tabbata kan cewa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba shi da wato dai magoya bayansa suna shirin yin sabon taro a wato dai fa jihar nan ta Abuja na manya-manyan malamai a Najeriya. Yayin da masu saurare rahotanni ya bayyana cewa duk wani malami ɗan ƙarami zai masu saurare za a fa biya masa kimanin kuɗin mota ₦200,000. Shi kuma masu saurare fa manyan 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 malamai su kuma wato dai kowanne za a biya masa kuɗin mota 300,000, tare kuma masu saurare da wato da yadda za a zo a yi taro, a ci a sha, a yi masu saurare a yi hotuna a ajiye. Yayin da masu saurare yadda idan fa har aka yi wato dai taron nan na alal, yayin da masu saurare idan fa har aka zo aka yi zaɓen an wato dai 2027, masu saurare ko da fa wato dai a ce an yi murɗiya, to masu saurare tabbas a halin yanzu suna da wato dai shaida kan cewa lallai a halin yanzu kanmu ya riga da ya haɗe da 'yan arewa. Tabbas masu saurare, wannan fa masu saurare babban bala'i ne da ke tasowa a Najeriya. Masu saurare, muna fatan Allah kare mu daga wato dai sharrin masifa da bala'i. Masu saurare, duk da muka ƙarshen labaran namu na yanzu. Shin masu saurare, ko kuma menene abin da za ku iya cewa game da wannan wato dai abu da za a yi na wato dai taron manya-manyan malaman arewa da za a zo a biya Alkur'ani mai girma? Masu saurare, mu huta lafiya, sai mu tara cikin labaran namu anjima da wasu Allah masu mutane lafiya sama da ci abinci mai sama cikin imani.